A tsawon shekaru 13 da ya yi a garin Najaful Ashraf, an san Imamu Khomeini da muhimmantar da tsara lokacinsa, tare da cewa shekarunsa 73 a wancan lokacin. Ya yi ƙoƙari wajen lizimtawa kansa tsara lokacinsa da yake farawa da misalin ƙarfe 4 na dare, ta yadda yake tashi da sallar dare da karatun Alƙur'ani, har ya riski lokacin sallar asubahi. Bayan nan yana shagaltuwa da yin addu'o'i da ambaton Allah har zuwa ƙarfe 6 na safe. Kafin fitowar rana yana barin gidansa ya nufi masallacin Sheikhul Ansari, inda a nan ne yake ba da darasinsa na yau da kullum. Da ƙarfe 11:30 na rana yake komawa gidansa domin cin abinci da kuma hutawa. Sannan ya rubuta darasin da ya karantar da ɗalibansa. Sai ya fara karɓar baƙi minti 5 zuwa 10 ga kowane maziyarci. Yayin kiran sallar azuhur yana limancin sallah a Masjidil Hindi ko masallacin Sheikhul Ansari. Kuma mafi yawancin hutubobinsa na siyasa ya yi su ne a masallacin Sheikhul Ansari. Da misalin ƙarfe 1 na rana yana komawa zuwa gida, ta yadda yake cin abincinsa na rana wanda ya kasance nau'i ɗaya ne na abinci. Daga haka ne yake yin baccinsa na ƙailula minti 30 zuwa minti 45. Daga haka sai ya farka domin ya sha kofin shayinsa da misalin ƙarfe 4 bayan azahar. Da misalin ƙarfe 4:15 na yamma, Imam Khomeini yake farawa da tsarinsa na karatu da mutala'a. A tsakanin haka yana motsa jikinsa na tafiya a tsawon minti 30 a saman gidansa ko a farfajiyar gidansa. Yana limancin sallar magariba da isha a farfajiyar gidansa ko a farfajiyar makarantar Barujardi. Bayan sallar isha yana zama a farfajiyar gidansa shi kaɗai na tsawon minti 45. Wannan shi ne mafificin lokaci a wajensa. Da misalin ƙarfe 10 na dare yake barin gidansa don zuwa ziyarar Ali ɗan Abi Talib. Yana zama a can na tsawon awa 2 har zuwa rabawar dare. Ƙarfe 12 yake komawa zuwa gidansa don iyar da lokacinsa na yin karatu har zuwa ƙarfe 2 na dare. A wannan lokaci ne yake kwanciya domin yin bacci. Nan ya farka bayan awa 2, ƙarfe 4 kenan, domin ayyukansa su sake farawa daga farko. A bisa haka ne baccinsa a kullum baya haura awa 3 da minti 5 in ya yi yawa kenan. Ya wanzu yana mai lizimtar wannan rabe-raben lokuta na tsawon rayuwarsa da ya yi a ƙasar Iraki na shekara 13 har zuwa wafatinsa.